Ma, wallahi, wallahi ba laifina bane ba. Wallahi ba laifina bane ba wannan abin da ya faru. Wallahi.
Ƙyale shi ya ji wa kunnensa ya san cewar ke ba shegiya bace ba, 'yar sinna ce, sai kina da uba kamar yadda kowa yake da uba. Kina ji na ko? Kina da ubanki. Ubanki kuma ɗan ƙasar Najeriya ne, kuma a garin Kano yake. Lokacin da kina ciki na wata 2 sai aka yi mishi waya a garin su, aka ce ya je maza maza mahaifinsa ba shi da lafiya. To kuma shine babban ɗansa, kuma ya ban masa kuɗi. Don haka ya ce yayyai in bi shi, na ce ni ba zan bi shi ba inda ina da aiki ana. Yayye in bi shi, na ƙi sa. To daga baya da ya tafi bai ƙara nema na a waya ba, ni ma ban ƙara kiran shi ba sai da ciki na kai wata 8 sannan na kira shi. Na ji waya a kashe, har yau ɗin nan kira nake waya ta ki shiga, amma 'yata ba shegiya ba ce, ka a ko ƙara sheganta min ya.
Umma, na gode da jin wannan saƙon naki. Gobe ba sai yau ba. Zan haɗa kayana. Zan tafi neman babana duk inda yake domin in tabbatar wa da duniya ni ba shegiya ba ce.
A'a, ba za ki tafi ke kaɗai ba, da ni da ke za mu tafi aje a nemo shi. Ba ke kaɗai za ki tafi. Ya za kina yarinya in baki ki tafi ke kaɗai, ba zai yiwu ba.
Ina goyon baya Husna. Tafiyar nan da ni za a yi ta, ba ke kaɗai za ki tafi ba.
A Ahmad, wannan tafiyan bai cancanta a yi da kai ba. Ni kaɗai zan yi tafiyan nan.
Ba za mu bar ki ba. Magana gaskiya, kai Ahmad ka zauna. Ni kuma za mu tafi da ke domin ni ya kamata in je in nuna miki mahaifinki. Tunda ni na san shi. Kin san shi ne? To ni zan je nemo. Saboda haka daga yau yarinya ta tana da uba, ba shegiya bace. Ya za dinga ce miki shegiya? Kowa ya ganki ai ya ga yar halal, kowa ya ganki ya ga yar sunna. Haka kawai a shegin ta Allah ya isa, wallahi Allah ya isa. Zauna.
Ni zan tafi yanzu.
To ka iya tafiya. Ki daina damuwa, kina da ubanki. Wa ma zai kalle ki ce miki shegiya? Kowa ganki ya ga yar halal, ya ga yar sunna, kowa ya ganki. Na ciki kama da shegiya. Zauna.
Ba gidan zama ba ne ba, komai yayi faruwa ƙarshen sa za ya zo.
Yar auta, na ce zan kai ki, amma na ga gaba ɗaya baki yadda da ni ba. Eh, me yasa ba ki yadda da umman ki ba?
Umma, ni gaskiya na gaji da irin wannan cin mutuncin da ake min. Duk inda na shiga na fita sai a dinga ce min ban da uba, ni kawai na ƙago in je in gan shi, ni kawai in gansa, muradi na ya cika.
Gaskiya ne, babu daɗi a dinga jefa ki da mummunan kalma ana ce miki shegiya baki da uba. To yanzu kina ji na, kin san me za a yi? Ki bani wayar ki. Zan sa miki adireshin ƙawata Talatu nan ta Abuja. To na san gidanta kuma ina da lambar wata, zan rubuta miki yanda idan muka tashi zuwa, kin san ma mai sa zan baki dan ki kwantar da hankalinki ma ki tabbatar za a je din. Sai ki ajiye. Kin san komai fa yanzu ya koma kan waya. Komai yanzu ya koma kan waya. In sa miki lambar 08026. Yawwa, bari in yi saving. Za miki Mama Talatu ko Hajiya Talatu?
Hajiya Talatu.
Ha, mama zan sa miki. Yawwa, to bari rubuta miki address ɗin ko?
Eh.
Yawwa, to shikenan. To, kin ga na rubuta miki. Hankalinki ya kwanta?
Ya kwanta.
Yanzu ki ajiye waya. Ina jin nan da sati za mu tafi, dan ma za mu sai mina ne ba dan haka ba ma gobe za mu iya tafiya. Ki ajiye wayan nan ki ɓoye ta, kada ki bari ta samu matsala kan mu tafi, ajiye.
Zan adana ta sosai.
Yawwa, Allah ya miki albarka. Dan Allah ki kwantar da hankalinki tunda dai ai ba shege bace ba, yar halal ce.
Ba komai.
Yawwa, Allah ya miki albarka.
Kin gane nan ɗin ma ko? Eh, na fahimta. Kawai mu wuce nan.
Sai ka gyagije, sai ka gyagije.
Kin ga kalla abin da muke, in kika biyo mai fa ba za ki karatu.
Wallahi kuwa.
Karatun ma ba fahimta kake ba, sai ka gyagije, sai ka gyagije.
Ai shi wannan ba bai da ba a ganewa.
Aikin kenan, aikin shi kenan takura
Ai na fi ka ganewa, kai ga ciki ana lacca.
Wai kusan jiya yaya na kai wasu na da sunan matar da zai aura gidanmu?
Ke? Kina ina za a auro ita cikin shege a kawo ta gidanku?
Wallahi ba dai a gidanmu ba. Kai, sai na taka mata birki? Ai sai na taka mata birki. Wallahi na buɗe mata wuta a gidan na ce ta fita, wallahi tana kuka shaɓe-shaɓe ta bar gidan nan.
Ƙawata kin yi daidai, mu ba ruwanmu da harka da 'ya'yan shegu.
Ni ɗin ta wasa ce.
Daina kukan nan Husna, bai dace da ke ba.
Bai dace da ke ba. Komai na duniya yana da adadi, Husna. Wuya ko daɗi yana da wa'adi, Husna. Ki yarda Rabbi shi ne gatanki kuda sun kiya. Husna, Husna, Husna 'yar auta. Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna, Husna 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta.
Mama, dan Allah ki yi haƙuri, na riga na ƙagu ne kawai ni na ga daɗi na shi yasa. Umma, dan Allah ki yi haƙuri, yanzu ma ina garin Kano, na kama hotel ne, zuwa gobe zan tafi Abuja wurin Hajiya Talatu. To mama, sai da safe. Yanzu zan yi waya da Ahmad, zan kira shi in gaya masa. Mama, dan Allah kar ki yi fushi da ni.
Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna, Husna 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta. 'Yar auta, 'yar auta. Oh, rayuwa, rayuwa 'yar haƙuri ce. Duka halin da ka tsinci kanka ka haƙuri. Shi so ba illa ba ne ba, duniya ba gidan zama ba ne.
Assalamu alaikum.
Komai yayi faruwa, ƙarshensa za ya zo.
Umma. Ina kwana? Lafiya ƙalau. Lafiya lau na tashi. Eh, yanzu nan, yanzu na tashi. Ina shirin tafiya wannan Abuja. Eh, na kira ta. Umma, ina zuwa. Ahmad na kira na. Hello? Masoyina, abin alfahari na. Ka ganni nan ina shiryawa zan ɗau hanya ta zuwa Abuja.
Assalam. Ah, Hajiya Aina.
Na'am.
Ya garin ne?
Alhamdulillah.
Wallahi kin ga fitowar kenan.
Alhamdulillah, kada yanzu ka fito.
Yau na makara. Wallahi ina mutuniyar da ganki ke kadai?
To mutuniyar dai ta tafi Najeriya yanzu zancen da nake.
Najeriya kuma? To me ta je yi Najeriya ko da bai asalin Najeriya ce?
Sosai, Najeriya ma 'yar Kano ce, Kano ma a cikin Dala suke.
Au kuma 'yan Najeriya ce, duk zuwan da take nan ba ta taɓa shaida mun ba?
Ba kai ne ba da an yi magana ka ce wajen Najeriya, Najeriya ita ma 'yar can ne.
A da Allah ki bari, ya abin yake nema yawan dariya ne. Kano fa, Kano garinmu ne, kuma cikin Dala unguwarmu ce fa.
Kuma tana bin labarin wani kakanta sunan shi Alhaji Kabiru Dala.
Alhaji Kabiru Dala? Alhaji Kabiru Dala ne kakanta?
Eh.
Shi ne baban mahaifinta?
Eh.
To ai Alhaji Kabiru Dala yana ɗaya daga cikin masu kuɗin Dala. Tab! Ita 'yar babban gida ce yarinyar nan. Dole. Gaskiya ne.
To yanzu dai ba ni kayan.
To, dama.
Na turo ma kuɗi kaga sun yi over ko?
Ba damuwa Allah. Guda nawa za a baki?
Guda biyu.
Akwai wasu sabi dama da aka gaba za a baki a ciki to. Yawa ga su.
To shikenan. Na sako ma kuɗin taka.
Ba damuwa, ai na ga nan ma oba kika turo kuɗin.
Ok, to ba matsala.
Yawwa. To ba da a sauka lafiya.
Kai, Jamilu sarkin rentin, ku ne plate, kai ne jasi, kai ne kai ka zama multi purpose fa mutumi na gaba.
Aliyu. Takalmin bal.
A na manta da shi ai. Na manta da shi. To ya ake ciki ne? Wallahi normal ne. Ai na ce bara in biyo in ji ko da
Kai? Amma fa ka luza.
Luza. Ta me kuma? Kan dai ka ce mun Husna yar auta ta zo gurin nan yanzu.
Yanzu yanzu nan aina ta banna.
Aina tare take da Husna ko kuma babu Husna?
A ba Husna.
A
Ba Husna. Amma ka san me yake faruwa? Wai Husna ta tafi Najeriya.
Najeriya?
Eh mana. Wai ashe mahaifinta ɗan Najeriya ne, ta tafi Najeriya.
Kai?
Wallahi.
Kai.
Zuwa Najeriya kama ni. A zuwa Najeriya kama ni.
Wannan wani irin azarbaɓi ne?
Ka ƙyale ni kawai malam nan, kai ba za ka gane ba ne yadda nake sa nan zuwa Najeriya ya kama ni. Najeriya kawai.
Allah ya taimaki Loba Boy.
Husna ‘'yar auta, Husna ‘'yar auta, Husna ‘'yar auta, Husna ‘'yar auta, Husna, Husna ‘'yar auta, ‘'yar auta, ‘'yar auta, ‘'yar auta, ‘'yar auta. Oh, rayuwa, rayuwa yar haƙuri ce. Duka halin da ka tsinci kanka ka haƙuri. Shi so ba illa ba ne ba, duniya ba gidan zama ba ne ba. Komai ya yi faruwa, ƙarshensa za ya zo.